جزاكم الله خيرا شيخنا ووالدنا، حفظك الله. Allah ya saka malam alkhairi. Malam ya faɗakar da mu, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya faɗakar da mu. Ya yi mana nasiha takaitacciya, amma tana da ma'anoni masu yawa ƙwarai da gaske. Malam ya magana akan ilimi da kuma mu mai da hankali mu yi karatu don mu yi aiki da abin da ke cikin karatu. To, gaba na uku, ina so in magana akan turuqu tahsil al-ilm. Sa'adhkuru asharatan minha. Zan yi magana akan wasu hanyoyi da ya kamata mu bi domin samun ilimi nagartacce. Zan ambaci guda 10 daga cikinsu kuma a gurguje saboda lura da lokaci. Kafin an fara ambatansu, na farko ina so in muƙaddima cewa yana daga cikin ka'idar da kowane ɗalibi ya kamata, ko in ce musulmi, ya riƙe cewa annallaha ta'ala ta'abbadana bi talabil ilm. Allah ya bautar da mu ne da neman ilimi. Daka neman ilimi a addinin musulunci ibada ne, bauta ne. Kamar yadda ake sallah da azumi da zakka, haka za mu sa a cikin ranmu cewa muna bauta Allah ne da neman ilimi. Da haka kawai ya ce shi ya ga dama ne shi yasa yake yi, ko hagu ka gani sai ka yi. Wannan hadhihi ƙa'ida. Me yasa? Saboda ta zamo neman ilimi ya zama ka hatmul lazim, wajibi ne, dole ka bauta Allah da neman ilimi. A riƙe wannan, yana daga cikin abubuwan da wajibi ne musulmi ya kula da shi, cewa ibada ne neman ilimi. Kun ga Ibn Sirin yana daga cikin kibarut tabi'in rahimahullah, yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Yace wannan ilimin da kuke gani addini ne, kamar sallah ne, kamar azumi ne. Da haka Allah ya bautar da kai ne, kamar yadda ya ce ka bauta mai da addinin musulunci. To neman ilimi na daga cikin anwa, daga cikin nau'o'in ibada na addinin musulunci. Wannan shine aqida, ko in ce fahimta na magabatan mu, cewa inna hadha al-ilma din, daka addini ne. Sannan abu na biyu, ilimi na addinin musulunci abu ne mai albarka, kuma yakan ƙara wa mutum albarka a cikin rayuwa. Tunda Allah ta'ala ya nuna cewa idan mutum ya yi karatu, Allah zai ɗaukaka darajar shi. To me muke buƙata? Muna bukatan Allah ya ɗaukaka darajar mu har hatta fil janna. Fatan ka kenan. Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya yi wata hikima a cikin wannan aya. Indama zakara alladhina amanu fa'ammahum thumma khassa alladhina utul ilma bi maziyya. Kuma yayi haka ne saboda ya nuna mana cewa ilimi daban ne. Allah zai daga darajar masu imani wallazina utul ilm. Kaga allazina utul ilm ai su ne awwalu man yadkhulu ma fil ladina amanu. Amma me yasa aka cire su? Saboda libani sharafihim. Haka a nuna mana cewa masu ilimi a cikin masu imani kuma daban ne. Da haka wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata ɗalibai 'yan uwa mu riƙe a cikin ranmu, darajar ilimi, ƙimarsa da matsayinsa. Ba iwashi, babu abin da ya kai ilimi daraja. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, da Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qul rabbi zidni ilma, cikin Kitabul Ilm yake cewa inda akwai abin da yafi ilimi, da Allah zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙari sama da imana, ya nemi ƙarin shi, Allah ya daɗa mai shi fiye da wannan abu, fiye da ilimi. Amma da yake ba abin da yafi ilimi, shi yasa Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Allah ka ce Allah ya ƙara maka ilimi, saboda ilimi yafi dukiya, kuma ilimi yafi mai, yafi mulki. Wannan yana da muhimmanci, zai taimaka mana sosai sanin muhimmancin ilimi. Shi ma adab ne daga cikin adabu talabul ilm, bal huwa tariqun min tara'iqi tahsil ilm. Sanin kawai ilimi na da falala, shi ma shi kadai ma taimaka maka zai saka akan hanya ka ji cewa lalle bar ma ka zabura kai karatu. Allah ya taimake mu. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah yake cewa utlubul ilma fa innahu sharafun fi dunya wa sharafun fil akhirah. Ibn Abdul Barr ya rawaito shi a cikin Al-Jami' da Al-Khatib cikin Faqih Mutafaqi bi isnadin sahih. Yake cewa ku neman ilimi domin daraja ne a duniya kuma daraja ne a lahira. In kuka yi karatu, Allah zai ɗaukaka darajar ku, zai yarda da ku a cikin duniya kuma ya yarda da ku a cikin lahira. To wayannan tara'iq ɗin na farko, wannan muqaddima ce, al-ikhlas.
Wajibi ne mutum a matsayin shi na ɗalibin ilimi ya kyautata niyyar shi. Nahnu kalkibar, kaga sigar yan rauda ba sa buƙatan darasi akan ikhlas, لأنهم لا يعرفون ما معنى الإخلاص, ba san ikhlas ba, ba yanzu ba. Kar ka je ajin rauda kana ce musu akhlisu ayyuha tullab, akhlisu. La ya akhi, la yahtajun ila hadha. Ka kwadaitar da su akan ilimi. Amma nahnu kalkibar, dole mu gyara niyyar mu. Me yasa? Saboda bayanin da muka yi da cewa ilimi addini ne, tunda ana bautan Allah ne da ilimi, to dole mu gyara niyyar mu. Niyya gyaran shi a fage na ilimi, malamai sun ce wajibi ne, dole ne mutum ya gyara niyyar shi ya yi dan Allah. Duk da cewa al'amarin niyya yana da wahala sosai, abu ne wanda kana ja shi dan yana ja, amma kuma yin shi ya zama mana dole. Ina fata an gane, dole ne mu gyara niyya, mu yi aiki amma saboda Allah. Duk ɗalibin da zai nema ilimi to ya nema saboda Allah. Kar ka yi nema ilimi saboda shahara, wannan yana karya ikhlasinka. Kar ka nema ilimi saboda neman matsayi ko ja da daraja a cikin mutane, ba don wannan kake neman ilimi. Kuma kar ka nema ilimi saboda samun abin duniya, ka samu kuɗi. Kai kana gani za ka nema ilimi ne don ka tara dukiya, ba don wannan ake neman ilimi. Ana neman ilimi ne saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamu illa lillahi, la yata'allamu illa li talabi al-iwad li yusiba bihi iwadan min ad-dunya, sai ce lam yajid araf al-janna. Al-araf shine rih. Mutumin da yake neman ilimin da dan Allah ake nema, yayi li yusiba iwadan min ad-dunya, dan ya samu wani kaso ko sakamako na duniya, ba zai ɗanɗani ƙamshin aljanna. Wannan yana nuna laifi ne mutum ya dumfara harkar ilimi amma ba dan Allah. Da haka lalle mu kiyaye niyyar lokacin da muke neman ilimi, ya zama saboda Allah muke neman ilimi. Sannan malamai suka ce neman ilimi yarji'u ila arba'ati usul. Na farko, ka yi niyyar cewa tarfa'u aljahla an nafsi, ka nema ilimi ne don ka ɗauke wa kanka jahilci. Na biyu, kana so ka ɗauke wa waninka jahilci. Na uku, ka yi ne don hibzul ilm min ad-diya, ka haddace ilimi ne don kai ya wuce ya ƙare. Sannan kuma na ƙarshe, kana neman ilimi ne don aiki da shi. Idan mutum ya haɗa wa'annan, to shine yayi niyya a wajen a babin neman ilimi. Sai tariqu thani, ikhtiyaru shaykh. Mutum yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen samun ilimi, neman malami na Allah wanda ya kamata koyi ilimi. Ba kowane malami ake koyon karatu a wajen shi ba, sai malami rabbani. Allah ya yi wasiya ga cewa malamai su zama rabbani, inda Allah ke cewa walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Allah ya ce ina so ku zamo malamai na Allah, ai daga rabbu ne. Malami na Allah kuma magabatan mu sun ce su ne ulama'un, fuqaha'un, hulama'un. Sannan kuma sun ce alladhina yu'allimuna an-nasa sighara ilm qabla kibar. Malamai na Allah wanda suke da kyawawan manufa, suna da halaye masu kyau, aqidar su mai kyau, ga ilimi, sannan kuma sun iya karantarwa. Idan ya zama na cewa malami ba shi da ilimi, to ba a koyan karatu wajen shi. Idan yana da ilimi ba shi da tsoron Allah, shi ma ba a koyan karatu wajen shi. Sannan idan yana da ilimi yana da tsoron Allah, bai iya karantarwa ba, shi ma ba a koyan karatu wajen shi. Sai dai inda darura. Darura kuma kowa ya sani, kamar karatun jami'a, za ka yi shiga aji, duk malamin da suka baka dole ka amsa, ko dan sunna ne ko ba dan sunna ba, dole ka amshe shi, tunda takarda kake buƙata, ko ba haka ba? Wannan zai iya faruwa a cikin wani yanayi. Amma ikhtiyar nafsi, a ce yau ka zaɓa, to ga siffa da ya kamata ka duba malami wanda ke da tsoron Allah ka koyi karatu a wajensa. Abin da yasa malamai suke cewa a nemi ilimi ko a zaɓi malami na ƙwarai, suka ce saboda malami yana tasiri a zuciyar ɗalibi. Wa qad qila kama yakunu al-murabbi yakunu al-murabba. Haka ba daidai ba ne ma wani ya ce ka yi karatu a wajen malami, kar ka ɗauki ɗabi'un shi. La, ba mu yarda da wannan ba, akwai hatsari a ciki. Musamman ƙaramin ɗalibi zai iya halaka. Kawai malamin da ma bai cancanta a haɗa biyan a koyi karatu da ɗabi'un shi ba, kan ma a bar shi je a nemi malami wanda yake da duka biyan, ga ilimi ga ɗabi'u masu kyau, sai a ce je koya. Kaga ba matsala, sai ku yi tabbacin ku ba zai halaka da shi. An fahimci wannan? Ibn Sirin, ɗazu na kawo asalin shi, mai gaba yake cewa Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Yace ku rinka duba wajen suwa ya kamata ku anso addinin. Kaga magabatan mu suna da fahimtar cewa sai an tace, tunda shinkafa da za mu ci ma tacewa muke. To malamai ma sai an duba, hatta irin ɓangaren abin da ya shafi media da kuma abin da ya shafi social media din da su TV da su WhatsApp ɗin nan, sai ka riƙa duba malaman da ya kamata ka tace, ka zaɓe su, ka riƙa tasirantuwa da fa'idoji ko wa'azuzzukan su. Amma ba kowane mutum ba. Wani in ka ga status ɗin shi sai ka ta mamaki, wannan wai gashi shi yana da ilimi amma kuma bai iya bambance su waye malaman ya kamata ya riƙa dan jin wa'azinsu ko yana yada manufofinsu ba, bai sani ba. Wannan shi ke nuna lallai an samu tangarɗa a wannan gaban ne. Inda a ce an yi karatu kuma an mai da hankali, to da ba a samu haka ba. Dan saboda haka ne ma muka ambaci wannan a wannan gaban, cewa mu ƙara dawa maratan ukura, mu yi nazari, mu ƙara dubawa. Malami, zaɓin malami yana da muhimmanci ƙwarai a karatun ɗalibi. An rawaito daga Ibn Mas'ud radiyallahu an, kamar yadda ya zo cikin littafin Aljami na Ibn Abdul Barr da wani sabi isnadin sahih. Ibn Mas'ud yake cewa la yazalu an-nasu fi khairin ma akhadhu al-ilma an akabirihim wa ulama'ihim wa umana'ihim, wa idha akhadhuhu an sigharihim wa shirarihim halaku. Haka ya ce mutane ba su gushe ba cikin alkhairi matuƙar suna amso ilimin su a wajen manyan malaman su, masu ilimin su, amintaccen su. Malami amintacce, umana ya ce jam'ul amin, ko ba haka ba? Sai ce idan suka amshi ilimi a wajen siga, ƙanana, da kuma shirar, wato a shararai kenan ko, sai ce halaku, wannan mutanen za su halaka. Ashe ɗalibi idan bai dace da malami ba, da wuya yake kai labari, da wuya fa sai ka ga ba samu abin da ake so ba. In an dace, Allah ya taimake shi, sai ya dawo ya sake sabon saiti kuma da karatu na musamman. Kaga shekarun sun tafi sosai. Shi yasa ake so a riƙa dagewa a lura da ɓangaren suwaye ya kamata a koyi karatu wajen su. Abincin da kake ci sai ka tace su, su ma malaman su ma a duba wannan. Sai abu na uku, wato a tariqu thali, shine mu'amalatu shaykh. Ya za ka yi mu'amala da malami? Yana daga cikin huququl ulama alaina shine hubbuhum wa ta'zimuhum wa takrimuhum wa tawqiruhum. Wannan haƙƙin su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yujilla kabirana wa lam yarham sagirana wala ya'rif wa la ya'rifu li'alimina haqqahu. Wannan riwaya ta inganta daga Sheikh Albani, ya kawo a cikin littafin At-Targhib wa Tarhib, inda sahihin Targhib wa Tarhib, cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai san haƙƙin malami ba to baya tare da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai tare da kai, ka aikata laifi mai girma, kuma duk mummuni shi ma baya tare da kai. Da haka mu ma nan gaba ɗaya ba ma tare da mutumin da bai san haƙƙin malamai ba. Nan ana nufin malami wanda muka yi magana ɗazu, malami na Allah wanda ke da tsoron Allah, yake da ilimi nagartacce, sannan kuma ya iya karantarwa. To ana so ɗalibi ya girmama malaminsa zahiran wa batinan. Kana nan a gaban shi kana girmama shi, baya nan a gabanka kana girmama shi. Sannan lafuzanka kana girmamawa cikin lafuzanka, ya shekana hafizakumullah, ina ganin kaza, ko kun ba mu dama da ma'a yani damirul jam, kuna ganin kaza. Wannan duk yana da kyau. Wannan ba guluwi ba ne, ba ƙauyanci ba ne, wannan sunnanci ne in sahha ta'bir. Haka ake so. Ku tuna asarin Abdullahi ibn Abbas bainahu wa bain Zaid bin Thabit. Ya riƙe linzamin da taguwarsa yana ja yana girmama shi. Sai Zaidu ya ce ya bata, utruka, ka barta, ba sai ka riƙe ba, za ta tafi da kanta. Sai Ibn Abbas yake cewa haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina. As'alukum billah, man alladhi ya'muru ha'ula'i sahaba ajilla wala ya'muruhum illa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kawai zai umarce su ya ce su yi ko su bari. Domin in ka ji sahabi ya ce umirna ko nuhina, alqaida muqarrara inda al-muhaddithin, kawai annabi ne alaihi salatu wasallam. Ibn Abbas ya aka za umirna, kaga kenan haka za amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa su girmama malaman su, su kimanta su, su yi musu ma hidima. Ina fata an gane. Da haka wannan yana daga cikin hanyoyin da za su nagartar da iliminmu, su tabbatar da iliminmu, ilimin da muke nema, muke so mu yi bauta Allah da shi kuma mu samu aljanna da shi. Lalle ya zama na malamanmu muna kimanta su. Duk ɗalibin da bai girmama malamansa, kamar ya haramta wa kansa ilimin da suke da shi ne, tunda ba zai ji shauƙin ya zauna ya koyi karatu wajen su.
Baya girmama fatawansu, baya girmama ijtihadinsu, saboda watakila irin jiji da kai na zamani da yake ɗiban matasa. Wani lokaci dai yana faɗawa cikin haka, sai ga ɗalibi ya koyi karatu a wajen wani malami, a ƙarshe ma zai nuna ma bai san malamin. A wannan zamanin da yake alaman tashin alkiyama bayyana suke kowane lokaci, musamman a ƙarshen zamani, irin wa'annan abubuwan ma aksara cikin al'umma, wanda kuma kuskure ne. Kuma yana daga cikin haƙƙul alim shine bayanin da shek yayi, idza awsaka bi shay'in ta'khudhuhu thumma ta'malu bihi. Cewa ku je ku yada ilimi, yanzu ya gama magana. To wannan yana daga cikin kiyaye haƙƙin malami, yada iliminsa. Ina fata an gane. Wani yana so ya kasance tare da malami, ko da yaushe ya gan shi tare da shek. Idza dakhala huwa dakhala ma'a shek, wa idza kharaja ma'a shek. Hada amrun Mahmud, yana da kyau haka. Amma al-gharad ar-ra'isi, kasancewanka tare da malami ba fa dukuluka wa khurujuka ma'ahu ba ne kawai. A'a, hal ta'atharta bi, ka tasirantu da shi, ilimin da yake da shi. Ka san Hausa sun ce kyan ɗa ya gaji uban shi, haka abin yake. To kyan ɗalibi ya gaji malamin shi. Kar ka kasance tare da malami baka ribatu da shi ba, baka amfana da shi ba. Wannan yana daga cikin haƙƙul ulama, girmama su da kuma ɗaukan ilimin su da yaɗawa. Yaɗa ilimin malami girmama shi ne, ya ma fi duk wani kirari da zaka mai. Duk malamin da ya san tsadan ilimi, to ya fi so ka je kai ta yaɗa saƙon ilimin da ya koya maka, don ya san haske ne a kabarinsa sakamakon wannan. Da haka wayannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye inda mu'amalati a sheikh, yani malamai kenan. Sannan sai a tariqur rabi, mu'amalatu azzami, abokanan karatu. Bai yiwa ɗalibi ya rayu shi kadai abadan. La tastati an ta'isha wahdak, anta da'if, labudda an yuqarinaka ghayruk wa anta tuqarinuhu kadhalik. Dole ka rayu da wani, wani ya rayu da kai, kai mu'amala da shi, ka cuɗanye, cuɗanye, cuɗanni in cuɗanye ka, haka ake rayuwa. Hadhihi alhaya. To amma abin da malamai suka ce, idan za ka yi mu'amala a fagen ilimi, an ji, to ka rinka ƙoƙari wajen kula suwaye zarata masu naci. Haka ake so, suwaye masu ƙoƙari da himma da haddace-haddace da son karatu, to sai su zama su ne abokanan hudanka. Ka liƙe musu, ka riƙa mu'amala da su, za ka fa'idantu da su ta hanyoyi daban-daban. Ɗalibi inda mai tsoron Allah ne, za ka tasirantu. In ma yana da ƙoƙari wajen haddace abu, za ka koya irin nashi, zai ma gaya maka sirrin yadda yake. To amma ba daidai ba ne ma misali kana tare da abokanai kuma wani yana da ƙoƙari cikin ku, amma kai baka ɗauki ba ƙoƙarin nashi wani abu ba. Yana ta ƙoƙari sai cin na ɗaya yake a jaraba, kai kuma ko damuwa ba kai ba. Har ma wani lokaci an yi magana aka ce wani na ƙoƙari, shi ta na ƙoƙarin mai shi kaɗai fara ƙoƙari, ba za ka fa'idanci da shi ba. Kuma wannan alaman wani irin ciwo ne mai kisa yake so ya kama ka, virus, shine ciwon mai hasada. Ba a san ɗalibai su isu suna jin haushin junansu, su tsani junansu haka kurin sidda matsalakan, ba a san haka. Duk hanyar da zai janyo hakan ku toshe shi. Yasa ka samu ɗalibi ɗan uwa mai ƙoƙari, mai son addini, mai bincike da karatu, ka liƙe mai, yana da kyau. Sannan abin da zai taimaka maka wajen tafiyar da mu'amalarka da shi, yawan faɗa alkhairin shi, gabatar da shi cikin al'amura, nuna mai cewa kai bai ka iya ba, yanzu kake koya. Wani ku ne fa masu cin na ɗaya aji ce, ina wani ne, ai kun fi mu. Haka ne za a riƙa tafiya ana ɗan mujamala, yana da kyau haka. Idan aka tafi rayuwa irin haka, ana samun natija ƙwarai da gaske. Sannan in ka samu littafi ka saya, in ya samu shi ma ya ɗan tuna ma, ya aika maka da shi. Haka ake, ko da ko ta irin nuska elektroniya ne, irin ta waya, za ga an samu wani littafi sai ka tura mai through WhatsApp, shi ma ya ɗan samu cewa ga littafi ne ka karanta. Wataƙila bai taɓa samun littafin ba, kaga ka amfana da shi. Hadhihi hiya zamala wa hiya al-ukhuwa fi talab al-ilm. Ka so mutum ya so ka, sannan ka kimanta shi ya kimanta ka. Haka ne a ƙarƙashin wannan gaba zan ƙara ba mu shawara cewa mu ƙara dagewa wajen kula da wannan ɓangaren, kimanta junan, san juna, yi wa juna fatan alkhairi. Sannan mu lura da wani abu da yawa nakan faɗi haka in munasaba ta faru, ko da muke haɗuwa haka masallaci wani ɗaya, ba girman mu ɗaya ba, hissan wa ma'ana. A shekaru wasu sun girma wasu cikin mu. Dole ne, kun ji hadisi annabi ya ce laysa minna man lam yujilla kabirana. Dole ka girmama Wannan kabiru sin ake nufi, wanda ke da shekaru ka kimanta shi. Mu riƙa wannan ladabin. Sannan na biyu kuma, ba matsayin mu ɗaya a ilimi ba, wani ya fi wani ilimi. To duk wanda ya fi ka karatu, to ka kimanta shi don ka ƙaru da shi, ka amfana. Sannan kuma min babi tabjil al-ilm wa ta'zim al-ilm, tunda ta'zimul ilmi ta'zimun li ahlihi wa ta'zimun li ahlihi kadhalika lil ilm. In ka girmama masu ilimi, ka girmama ilimi, dan ba daban ilimi ba da za a zara ilimin da kuma irin sufofi da na qualities da muka faɗa, ai su konko ne, ba su da wani abu. Ashe ilimin da suke da shi ne Allah ya daraja su, shi yasa kake kimanta su. To ilimi ka girmama. Haka kuma in ka girmama ilimin ma, to masu ilimin kake girma. Ashe dan wani abokin ka ya fi ka karatu, ko kuma abokin karatunka yana da wani ilimi, ka kimanta shi, ilimin ka girmama. An fahimci wannan? Wannan zai taimaka mana wajen dabarbaru da amfanuwa da rayuwa. Saboda ko a kuɗi, in ka ga mutum ya dan fika kuɗi, ka dan matsa kusa da shi, ka ga ya ake yi, zai zama ogan ka ma dan ka dan samu. To ilimi ma shi ma hakan. An ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yakan zauna ya karantar da su Ibn Qayyim, ko ba haka ba ne? Kuma wa ma'ahu irin su Ibn Kathir, su Ibn Rajab. Kuma amma duk da haka kuma a cikin su kuma in kana karanta tarjuma Ibn Rajab, sai ka ji an ce daga cikin malaman shi akwai Ibn Qayyim. Sai ka ce, a ya haka kuma? Saboda wai a ga malamin su can kuma a cikin ɗaliban ma kuma suna karantar da me junansu. An fahimci wannan? Saboda dukkan mu nan ƴan uwan juna ne, abin da ya haɗa mu ɗaya ne, shine ilimi. Malam da yawa yakan ce mana, ku riƙa duba me ya haɗa ku, ku riƙa duba me ya haɗa ku. Karka ce in za a yi mu'amala sai a yi 50-50, ba za a yi 50-50 ba. Dole wani sai ya fi amfanuwa da wani. Ko littafi za ku rubuta, sai kai shafi 10, wani ya biyu, haka haɗa sun zama na 12, sai a sa sunanka da sunan shi. Ba zai yiwu ba, saboda ko ya yi ƙoƙari shi ya yi shafi 10 ba zai iya ba. Haka Allah ke abin shi. To haka ne za a riƙa tafiya ana ta'awuni, kamar yadda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Karka yadda ana aibanta dan uwanka a gabanka. In aka zo aka faɗi magana, ka ce ba haka yake ba, ko kuma a kira shi a tambaye shi. Sai da ba juna uzuri da yi wa juna kyakkyawan fata. Jazakumullahu khairan. Sai a tariqul khamis a gurguje shine ulul himma. Ba a maraya sai rago, naci da ƙoƙari. Duk mutumin da yake so ya ilimi, karatu yake so ya, to sai ya rage abubuwa guda uku. Na farko, sai ya rage cin abinci. Cin abincin da muke yayi yawa. Sai ya rage bacci. Bacci da muke yayi yawa. Sai ya rage yawo, ziga-zigan da muke yana mana yawa. Wani lokaci akwai fudul na harkat, ba wani siɗi ba kawai ka kama yawo. Sannan kuma na ƙarshe sai ya rage surutu, kasratul kalam yani yadurru talib aksar. Kun ga ba cewa ne ka a ci abinci ba, a'a, a rage ko. Sannan ban ce ka a yi bacci ba, amma a rage baccin. Dan wallahi duk malaman duniya tun daga zamanin salaf, in dai za ka bincike da kyau ka ji kaifa yani wasalu ila tilkal rutuba, rutuba ilmiya, za ka ga gaskiyar magana sai da suka nisanci bacci. Ba bacci suke sosai ba, sa faɗa ne da yake aiki ne na ikilasi, ba a cika faɗin shi, kawai dai ka ji a jikinka kawai. So haka suna yi da kyau. Ubangiji ta'ala ba ya haska mana bai ce kanu qalilan min al-layli ma yahjaun? Ai siffan mummunai ne. Awwalu man yadkhulu fi hadha al-wasf su ne ulama dukulan awwaliyya, malamai masu ilimi, su ta karatu, suna muraja'a, ga sallah, ga roƙon Allah. To da haka ne Allah ke ɗaukaka ilimin su. Da haka himma, in dai himma ake so ko kuma karatu ake so, to a sa himma a ciki. Sannan watakila kana da mashin ya lalace, ka tako da ƙafa. In dai ba idan ka yi tafiya ƙafar za ta tsinke ba ne, to ka zauna, lalura ne. Amma in dai za ka tako ka zo karatu, kawai abin da zai faru, ka fito da wuri kawai. Idan bayan la'asar kake fitowa da mashin, to yanzu mashin ta lalace, baka da kuɗi, sai ka fito bayan azahar, kai ta tafiya abinka. Tunda idan hayaniyar duniya ta faru na rikici, ba da kafa kaka wani lokaci har katanga kake haura ba saboda musiba, ai kamawa take. Wannan tafiya ai ko kuma jajircewa wajen neman ilimi da tattaku ai nisbi ne, kamawa take. In ta kama ne sai ka yi kawai. Wannan shine abin da ya kamata a kula da shi. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yana cewa bi qadri al-kaddi tuktasabu al-ma'ali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, wa man rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali, tarumu al-izza thumma tanamu laylan, yaqudu al-bahra man talaba al-la'ali, uluwu al-qadri bil himam al-awali, wa izzu al-mar'i Fi saharin layali. Yace kana son himma, kana son ɗaukaka da matsayi, amma sai bacci kake, ai kaga ba zai ba, dole sai an rage bacci. Sannan kana son daraja da ɗaukaka, kana so ka samu ɗaukaka, kana kasala. Yace yakhudul bahra man talaba la'ali, masu neman zinari haka suke fadawa cikin teku, su ta iyo suna nemowa don su samu su rabauta da shi don ya zama musu wani kuɗi. To kai ma da kake neman ilimi, ai haka za ka yi, ba babba ba yaro a neman ilimi. A gyara himma ƙwarai da gaske. Sai a tariq na shida a gurguje shine hifzul ilm, ka zama mai ƙoƙarin haddace ilimi. Ilimi ana buƙatar haddace shi, musamman hadda na zuciya da na kai. Idan ya gagara sai a yi hadda na littafi, shine malaman hadisi suke cewa hifzul kitab. Amma ana son haddan ƙwaƙwalwa. Dalili, saboda idan mutum yana yawan haddace abu, to tsoron ilimi yana fita a cikin zuciyar shi. Zaka ga mutum da nishaɗi a ilimi, ya dinga barin dalilai, istihdarin qawaid. To fa'idan hadda kenan. Idan kana hadda zai cire ma tsoro. To kuma da zaran ɗalibi ya daina tsoro, to akwai yiwuwan ya samu da abin da yake so. Amma in kana tsoro, akwai abin da ya kamata ka samu, sai ka raina kanka, ka ga ba za ka iya ba, saboda ba karatu, ba ka da kayan aiki. Mutanabbi yake cewa lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamam. Yace ban taba ganin aibu da ya wuce aibin mutumin da ya kamata ya zama wani abu kuma ya ki zamowa ba. Me yasa? Saboda tsoro. Ashe hadda yana cire me? Yana cire tsoro. Sannan sai na bakwai a gurguje shine at-tadarruju fi talab, bin matakai a hankali wajen neman ilimi. Nan na kawo shi ga ɗalibi, amma malami yana da nasibi ko kuma dauri mai girma a wannan fagen. In kana ladabi ga malami, kana tambayen shi, zai ga maka ga abin da ya kamata kai. Malamai sun ce at-tadarruj ko dai zama bainal funun ko kuma fil fanni wahid, a fanni ɗaya sa maka salatu usul, in ka gama ka shiga wannan, ka gama ka shiga wannan. Karkare na ilimi, laysa fil ilmi sahal. Wani da an zo an ce me ake a majalisin malam ko malam wane salasatul usul, sai ce mai mai, wai shi ya wuce wai salasatul usul, bayan sharhin da ake yi a salasatul usul din na wajen na wannan malamin ba irin wanda ya iya ba ne. Matanin ne ɗaya, amma sharhin yana da bambanci. To a nan ne zaka karu. Shi yasa karkare na ilimi sai ya baka wahala sosai sosai. Ka riƙa bin ilimi mataki mataki, kuma kar ka yo karatu daga sama, kamar yadda ba a fara bene hawa 10 daga sama, daga ƙasa ne, to ka koyo daga ƙasa. Wannan zai taimaka ma. Akwai wasu, ba zan manta ba da wasu shekaru can baya a cikin harkoki na bibiyan karatu da majalis, musamman na Sheikh, muna karatu can baya, akwai wani ɗalibi da yana zuwa da littafi yana karanta, ɗan kaɗan malam ke mai, sai ya ce a ƙara, sai malam ce ya isa. To shi lokacin da ya zo da hamasa shi, amma daga baya yanzu ya zama Sheikh ma na gari, kaga alhamdulillah. Sannan akwai ɗalibin da aka ga yau ga shafin da aka yi, shafi na uku ne, tunda shi kaɗai yake, sai ya zo sai ya ce a shafi na huɗu muke, shi kuma malam sai ce a ai ba bi nan ba, a dawo ba. Akwai ɗalibai da yawa suna son sauri, kuma saurin cutar da su zai. Ka yi a hankali, ka riƙa tafiya, ka samu matani, ka haddace, ka riƙe sosai. Har ma malamai suka ce daga cikin tadarruj, min kulli fannin khudh shay'an, a kowane fanni ka riƙe wani abu, musamman a matsayin mana ɗalibai masu tasowa ƙanana, hadda ne a ciki, mu samu ilimi ko manhaja na tafannu, mu riƙe komai da komai. Muna tasowa a haka, zaka ga idonka ya buɗe, kamar yadda malam yake cewa ka yi ido. Da yawa yakan ce in kana so ka koyi fanni, ka yi ido a fannin. Ba wai an ce sai ka kai Sidratul Muntaha ba, amma kowane fanni ka shiga, ka yi ido a kan shi. To tadarruj zai taimaka wa mutum gaya. A Sheikh Salih Ali Sheikh hafizahullah ya wata magana, zan rawaito ta da Hausa, ya ce neman ilimi yana da muhimmanci, amma tadarruj a wajen neman ilimi a hannu, ka bi a hankali a neman ilimi ya mafi neman ilimin muhimmanci. Saboda in ka kwasa ilimi gaba ɗaya, za ka rasa shi gaba ɗaya, kamar yadda wani daga cikin magabata ke cewa. Sai na takwas shine al'amalu bil ilm. Malam yin magana akan aiki da ilimi. Sheikh Fauzan ya ce ilimi al-maqsud bihi shine al'amalu bihi, ba dan ayi aiki da shi ba ma ba a ce a neme shi ba. Haka mu yi karatu, mu yi aiki da shi. To wani ɗalibi zai ce to kaif a'malu bil ilm, ta ina zan yi aiki da ilimi, ya kaifiya?
Abinda malamai suke cewa shine a ga asar na ilimi kawai a tare da kai. In an ganka an ga ɗalibi mai ladabi, mai tsoron Allah, mai riko da suna, shine aiki da ilimi. In kuma wannan ba shi ba ne aiki da ilimi, to menene aiki da ilimi? Da wani lokaci rashin sanin me aiki da ilimi sai ka tsana kanka, ka riƙa ganin baka da imani, ko kana ganin har yanzu dai walan ma, alhalin kuma kana ƙoƙarin kwatanta. Gyara dai ikhlasi kawai. Abin da ka sani na tabi'u masu kyau da jajircewa wajen ibada da riko da sunna shine al'amalu bil ilm, shine aiki da ilimi. Ba wani abu da ya wuce aiki da ilimi in ba wannan ba. Da haka mu yi ƙoƙari muna aiki da ilimi gwargwado. Sannan na tara shine tarkul ma'asi. Dan adam baka iya raba shi da laifi. Duk yanda yake da jajircewarsa, tara ne bai cika 10 ba. To lalle ɗalibi ya kula cewa aikata laifuka zai iya cutar da shi, zai cire mai albarkan ilimi, ko da kuma ɗan baiwa ne shi, ko kuma ya raba shi da ilimin gaba ɗaya. An ce wani mutum ya je wajen malaminsa Sheikh Waki bin Jarrah, wakila annahu Imamu Shafi'i, ya shahara da haka, yana gaya mai kuka wajen haddan iliminsa, haddansa tana zubewa. Sai ya ce mai ista'in ala hifdhika bi tarkil ma'asi, ko hifdhil ilmi bi tarkil ma'asi. Yace ka nemi taimako wajen haddace ilimi da barin sabo. Baba da ayan yake cewa tara menene shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurul lahi la yuhda li'asi. Sannan sai na goma na ƙarshe shine nashrul ilm. Malam yayi magana akan ku yada ilimi. Yana daga cikin zakka na ilimi da kuma haƙƙin malaminka akan ka, ka yada ilimi. An ce Imam Malik Allah ya albarkaci iliminsa ne saboda wannan ka'idan na yada ilimi. Kullun ɗaliban shi suka yi karatu sai yake ce musu usikum bi nashril ilm, allimuhu nas, ballighuhu linnas. Haka yake ce musu, ina muku wasiya. Sai an yi karatun zaure a Madina, kafin a tashi sai ce ku saurara, ina muku nasiha, ku je ku yada ilimi, ku karantar da shi mutane. Yace ku isar da shi. Shi yasa aka ce ɗaliban shi suka yi yawa a duniya saboda yawan nasiha nan da yake mana, yake ma ɗaliban shi. Sai dai ma'al hazar cewa kar ka karantar da ilimin da ba za ka iya ba. A maganar malam akwai ishara zuwa ga ya ce wanda ke da iko, haka ya ce sai ka yada. Ma'ana in baka kai ƙwarin da zaka sa wani babban littafi baka sa ƙarami, ko kuwa haka ya kamata mu tafi. Sannan na biyu, karantarwar mu ya cinye lokacin mu na me, na koyon ilimin, bayan ban mu riga mun gama jikewa ba, tunda da sauran mu. Don wani lokaci ana samun irin wannan, sai ka ga mun shagala kuma da yada ilimin, kuma gashi kuma baya mun bi baya da ƙura, ba mu da ƙwari a ilimin, kuma ma na baya ma wata ilimin sun zube. Saka wayannan su ne abubuwan da nake ganin zan ƙara ƙarfafa mu da kuma shawara da tambihi a kansu guda 10. Abin da nake fata shine Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta baki ɗaya, sannan kuma ya saka wa malam da alkhairi kamar yadda ya mana wasiya da kuma darasi da ya mana a cikin Ramadana tun daga farko har zuwa yanzu. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya, ya saka wa kowa da alkhairi. Shek, me zaka ce? Na'am, insha. To malam zai yi wani bayani.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ganin abu na kusa da na ƙarshe, daga shi sai na ƙarshe za mu tashi insha Allah, ɗan ƙara minti 30 a cikin lokacin karatunmu dan yau ne za mu rufe insha Allah ko. Daga cikin na akwai ɗan uwa Malam Muhammad, yana yawan zama a nan wajen, wanda yake shi Malam Kabiru ya ishara shekarar da ta wuce tafsirin da muka yi duk ya zauna ya kwafe su gabaki ɗaya duka ake, wanda yana daga cikin da shi da Abu Abdurrahman ba da shawara tafsirin da nake yi ko da ban zo da shi na ba idan ga rubuta da ana ajiya, to shi ya ɗauki nauyi yana rubutawa. Ya to tafsiri, Allah ta'ala ya haɗa shi da hatsari, ya samu karya a cinye shi, yana a gida an gyara mashi, yana gida yana buƙatar addu'a mu gabaki ɗaya mu duka, Allah ba shi lafiya gabaki ɗaya duka ake. Kuma duk da haka nan karatun da ake yana bi kuma yana rubuta yadda ya saba rubuta ɗin. Mun je gaishe shi mun tada shi ga biro ga takarda, sannan ga earpiece a kunnen shi, yana je yana bi yana rubuta duka. Allah ta'ala ya mishi albarka, Allah ta'ala ba shi lafiya. A bacin nan mun so a wannan zama mu raba littafin da Malam Kabir ya rubuta, Tuhfatul Hukama Manzumatun fi Fadl Ilmi wal Ulama. Kyauta za mu raba shi, to amma Allah ta'ala ya kaddar ba a ga buga shi ba, amma ina tunanin a cikin ziyarce-ziyarcen mu na sallah za mu dan uwan da zan ba ɗan uwa insha Allah suka zo, shine gorasin zan ba kowane ɗan uwa duka ake.
Manzuma ce a baitoci da aka rubuta kan fallon ilimi da kuma ainihin malamai, wanda yake kuma zai saurin sauƙin haddacewa, kuma na shi a fili take, kowa zai iya karanta kuma ya fahimta insha Allah. Sai dai wasu abubuwa yan kaɗan daga ciki in Allah ya yarda. To wannan dai shine dai a taƙaice insha Allah abin da ga littafin nan dai. Bangon shi kenan ko? Ana aikin shi insha Allah zai fito insha Allah kafin sallah in Allah ya yarda daga ake. Bangon littafin ke. Mun so a ce an gama buga shi, mu raba shi a nan kowa ya samu duka ake. Amma Allah ta'ala ya kaddar ba gama buga shi ba dai ana aikin shi har yanzu insha Allah. Wannan dai shine a taƙaice. Allah mun albarka gabaki ɗayan mu. Allah ta'ala ya ba mu ladan wannan aiki da muka yi gabaki ɗayan mu. Allah ta'ala ya haɗa mu gidan aljanna dukkan mu. Wannan shi subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.